Kafin ka zargi ASUU, ya kamata ka san waɗannan abubuwa. Najibullah na Kaka. Nakan yi mamaki idan na ga mutumin da bai taɓa zuwa jami'a ba ko ya yi karatunsa a ƙasar waje ya zo yana kushe ASUU ko ya zarge su a kan yajin aikin da suke yi. Kafin ka fara zargin ASUU, ya kamata ka san waɗannan abubuwa. ASUU fa ba wai kuɗaɗe kawai suke yi wa yajin aiki ba, yajin aikinsu na da tsawon tarihi tun lokacin mulkin Janar Badamasi Babangida. A zamanin mulkin Janar IBB, sun kai mishi koke akan halin da makarantu suke ƙoƙarin faɗawa, suka buƙaci ya waiwayo kan harkar ilimi domin nan ma a yi ayyuka kamar yadda yake yi a ƙasar baki ɗaya. Sai Janar IBB ya ji buƙatocin nasu na da yawa, ya ce musu bai da wannan kuɗi da zai yi duk ayyukan da suke da buƙata. Suka sanar da shi ai ba kuɗaɗe suke da buƙata ba, akwai wata hikima da idan aka yi amfani da ita babu ruwan gwamnati da harkokin ilimin. Wannan hikimar ce za a yi amfani da ita wajen kawo ci gaban ilimi. Wannan hikimar ita ce ta ƙirƙirar Education Trust Fund, wato ETF, wanda wannan gidauniya takan karɓi kaso 1 na tarar da kowace masana'antar ƙasar nan take samu. Lokacin da suka gama, Babangida ya bar mulki, lokacin Abacha ne da suka tafi yajin aiki, sai Abacha ya kiraye su suka nuna masa wannan tsari nasu, ya aminta da shi ya saka hannu a kai. A cikin wata 6 sai ga ETF ta tara kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 75. Wanda a lokacin Abacha da gwamnatin sun yi zaton abin ba zai yi aiki ba, inda suka ce wa ASUU idan abin bai aiki ba ASUU su yi kuka da kansu ba gwamnati ba. Wannan gidauniya da aka ƙirƙira ita ce ake ayyukan cikin jami'o'i da suka ƙunshi gine-gine da ajujuwa da wuraren karatu, samar da kayan ayyuka da kuma bincike domin ɗalibai da malamai, samar da wajajen kwanan ɗalibai da kuma gyaran inda suke a ciki, samar da ababen more rayuwar ɗalibai a makarantu, tura malamai jami'a wasu ƙasashe domin ƙaro ilimi da gogewa, gyaran makarantu lokaci zuwa lokaci. Duk a cikin wannan tsarin, albashin malamai za a riƙa duba shi da inganci shi daidai da zamani da lokaci domin walwalar malamai da kuma samun damar bayar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai. Samar da kuɗaɗen bincike na malamai domin samun ci gaba a harkokin ilimi, research ground, musamman a kimiyya da fasaha. Kuma wannan tsari za a ringa duba shi lokaci zuwa lokaci domin ƙarin wasu kuɗaɗe don a cimma nagartar ilimi da shauran ƙasashen duniya. Duk wannan tsarin da Abacha ya sanya wa hannu a lokacin yana ƙarƙashin kulawar malaman jami'a ne, domin su ne da aikinsu, hikimarsu ce, su ne suka san yadda za su tafiyar da shi domin samun ci gaba ƙasa baki ɗaya. Da gwamnati ta duba ta ga cewar ana samun kuɗaɗe ta wannan gidauniya, sai suka yi tsarin amshe ETF daga hannun ASUU suka shigar da kansu a ciki. ETF, wanda daga ƙarshe gwamnati ta amshe wannan tsari daga wajen malamai ta mayarwa da kanta domin samun kansu. A baya da kuɗaɗen nan ake aikace-aikace a jami'o'i, yanzu kuwa kai ma shaida ne za ka ga kafin samun gini a jami'a an kusa shekaru 5 ko 6 baya. Idan aka bayar da aiki sai sun gama juya kuɗaɗen kafin su yi aikin. Kowane ɗalibin jami'a shaida ne na halin da wajajen gwaje-gwajen makarantun suka lalace saboda rashin kayan aiki wanda su 'yan gwamnatin nan ba su siyo ba. Kowane ɗalibin jami'a shaida ne yadda ake kwana a ɗakunan barci, idan ɗakin mutum biyu za ka ga mutum biyar ko shida, ɗakin mutum huɗu za ka ga mutum takwas ko 10 saboda ƙarancin ɗakunan kwana. Da malamin addini ya fito yana cewa ba a research, shi ma malami ne a jami'a, ban ga laifinsa ba. Ƙila shi ba ya yi kuma na kusa da shi ma ba sa yi.
Kuma ko da ba a yi ba, ai malamai na da gaskiya. Da wane kuɗaɗen za su yi tunda kuɗaɗen binciken da ake ba su ba a bayarwa? Albashinsu da baya riƙe su ne za su ɗauka su yi bincike? Kowa ya san yadda rayuwa ta yi tsada, amma albashin malaman jami'a na nan yadda yake tsawon shekaru. Da mai za su ji? Kuɗaɗen bincike ko kuma ɗawainiyar yau da kullum? A baya kamfanoni ne ke ɗaukar nauyin bincike, musamman a ɓangaren kimiyya da fasaha, wanda kamfani zai kawo wa jami'a aikin bincike da kuɗaɗe masu nauyin gaske da malami zai nemo ɗalibai su yi. Duk kusan hakan jami'o'in ƙasashen waje suke kuma suke ci gaba. Amma mu a nan an kashe kamfanonuwan baki ɗaya, ba sa aiki. Idan ka duba Kano da Kaduna kawai, kamfani nawa suka mutu. Kafin ka tuhumi ƙungiyar ASUU, kai mai karatu, ina son ka je jami'o'i ka duba. Ɗakin karatun da zai ɗauki mutum 100, sai ka ga mutum 1,500 ne suke karatu a ciki. Ta yaya za a yi karatu mai inganci? Kusan ɗalibai na gama karatu shekara 5 ba su taɓa practical ba, ko da sau ɗaya, saboda babu kayan practical ɗin a jami'ar. Ka ga mutum ya karanci computer science na shekara 4 amma bai taɓa amfani da kwamfuta ba domin babu practical. Mutum ya karanci fishery, ilimin kiwon kifi, na shekara 5 ba a taɓa nuna masa kifi mai rai ba da sunan practical. Malami ɗaya na karantarwa ko kuma na karantar da ɗalibai ko kuma duba aikin jami'a na ɗalibai 100 ko 50, ta yaya za a samu inganci? Ɗakin kwanan ɗalibai da mutum biyu ke kwana, kaga mutum 10 a ciki, babu wutar lantarki, babu ruwan famfo da shauransu. Duk waɗannan matsalolin ASUU ke wa yaƙi shekaru har yanzu. Wannan signing agreement ɗin da ake cewa ASUU na so a maida wannan gidauniya ƙarƙashin su ne domin su ci gaba da inganta da yi wa jami'o'i ayyukan da gwamnati ta ƙi. Sai ASUU ta ce gwamnati ta biya kuɗaɗe wanda ya kai naira tiriliyon 1 ɗin da ake magana. Kuma ba wai wannan kuɗaɗen za a bayar a lokaci guda ba, a'a, za a ba da kuɗaɗen ne a cikin shekaru 5. Kowace shekara za a ba da biliyan 200, wanda kuma akwai kuɗin, tunda mun gani mutum ɗaya yakan yi satar da ta kai kusan wannan ba ma a san yayi ba. Idan mu ɗalibai, iyayenmu da malamanmu na addini za su tashi tsaye a tsawatarwa da gwamnati ta yi abin da ya dace, mu tashi mu yi. Amma idan ba haka ba, mu da ake ba wa ilimin da babu inganci kuma babu aiki a ciki, wato practical, haka za mu koyar da na ƙasa da mu, haka abin zai ci gaba da tafiya har abada. Kowa dai na ganin yadda ake yaye ɗalibai da babu ko kuma ba su san komai ba sai kwalin banza. Najibullah Ya'u Musa na Kaka. Tsangayar Gudanarwa da Tsarin Ilimin, Education Administration and Planning, Ahmadu Bello University Zaria. Najibullah na Kaka.